Da haka za mu tashi a inda musannif yake mana magana akan asha'ira da kuma ra'ayin asha'ira dangane da abun da ya shafi wannan mas'ala ta adalcin Allah maɗaukakin sarki, inda yake cewa ghaira anna ba'd al-muslimin, duk da cewa za mu ga wasu daga cikin musulmai, jawwazu alaihi ta'ala fi'l al-qabih, jawwazu alaihi ta'ala fi'l al-qabih, sun halatta, sun ce mai yiwuwa ne ya zama na cewa Allah maɗaukakin sarki ya aikata mummunan abu. Taqaddasat asma'uhu, sunayensa sun tsarkaka daga irin wannan abun da aka jingina masa. Sai yake cewa fajawwaza an yu'aqib, fajawwazu an yu'aqib al-muti'in, sai suka halatta cewa, ma'ana suna ganin cewa mai yiwuwa ne Allah madaukakin sarki ya azabtar da masu masa biyayya, wa yudkhil aljanna al'asin, wa yudkhil aljanna al'asin, sannan kuma ya shigar da masu saba masa wuta. Bal ba ma wannan kadai ba, alkafirin, waɗanda suke kafirai ne, Allah madaukakin sarki mai yiwuwa ne, ma'ana zai yi wannan ya gangaro daga gare shi ya zama na cewa ya sa su a wuta. Haka wannan shine ra'ayin malaman asha'ira dangane da adalcin Allah madaukakin sarki. Wanda sai yake cewa wajawwaza, sannan kuma wasu daga cikinsu, ma'ana malaman su kenan, sun ce mai yiwuwa ne an yukallifa al'ibad, ya wajabta wa bayi, ya ɗora wa bayinsa, fauqa taqatihim, abun da ya zama cewa yafi ƙarfin su, wa ma la yaqdiruna alaihi, da kuma abun da ba za su iya ba, wa ma'a dhalik yu'aqibuhum ala tarkihi, duk da cewa ya wajabta musu abun da yafi ƙarfin su, ya ɗora musu abun da ba za su iya ba, kuma idan suka ƙi ya azabtar da su. Duk suna ganin cewa mai yiwuwa ne Allah madaukakin sarki ya aikata haka. Zai sai ke cewa wajawwaza, wasu daga cikin, kamar yadda muka ba da misali da Imam al-Qurtubi da yake da irin waɗannan ra'ayoyin a cikin su, wajawwaza an yastur minhu adh-dhulm wal jawr, sannan suka inganta ce suna ganin cewa mai yiwuwa ne Allah madaukakin sarki ya aikata zalunci da kama karya, wal kadhib da ƙarya, wal khida da kuma yaudara, duk Allah madaukakin sarki zai iya. Saboda yayin da kace Allah madaukakin sarki mai yiwuwa ne ya ɗauki wanda suka masa biyayya, annabawa da sauran mu'mini, duk ya sa su a jahannama, waɗannan an yaudare su kenan. Saboda mene? Ya yi alkawarin cewa wanda ya bi shi zai sa shi aljanna, wanda ya bi ya saba masa zai sa shi a wuta. Yanzu gashi kuma sun zo ya sa su a wuta. Sun ce Allah zai iya yin wannan, mai yiwuwa ne a haƙƙin Allah madaukakin sarki, su a ganin su, iyadu billahi. Sai ke cewa wal khida wa an yaf'ala al fi'la bila hikma, kuma suna ganin cewa Allah madaukakin sarki zai iya aikata aiki ba tare da wani hikima a cikin aikin ba, ma'ana haka kawai a wasa, a babin wasa, ma'ana shirme da shiririta, wa iyadu billahi, ya gangaro daga gare shi maɗaukaki. Wannan wanda ba mai yiwuwa ba ne. Wa an yaf'al bila hikma fi'la, wa an yaf'al al-fi'l bila hikma wa gharad, ba tare da wani hadafi ba kawai ya aikata aiki, wala maslaha wa fa'ida, ba wata maslaha a cikin aikin, ba wani fa'ida a cikin aikin. Bi hujjati, dalilin ku akan haka, me yasa kuke ganin Allah zai iya aikata haka? Mai yiwuwa ne ya gangaro daga, mai yiwuwa ne waɗannan abubuwa munana su gangaro daga Allah madaukakin sarki? Sai suka kafa dalili da cewa bi hujjati annahu la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun, ba a tambayansa akan abin da yake aikatawa, su bayi su ne za a tambaye su. Sai ke cewa farubba amsali haula, ayyu irin waɗannan masu ganin irin waɗannan masu irin wannan ra'ayi ɗin, sawwaruhu ala aqidatihim alfasida, sun sawwara, sun bayyana Allah madaukakin sarki ne akan aqidan su ba wacce take ɓacacciya. Ma'ana ta yaya suka sawwara shi, yaya suka sawwara Allah, yaya suka bayyana Allah madaukakin sarki a aqidan su? Zalim, azalumi. Saboda mene? Yana zai iya yiwa zalunci ya gangaro a haƙƙinsa daga gare shi. Ja'ir, ja'iri, safi, wanda yake wana in kace mutum zai iya yin abu ba tare da hikima ba, ba tare da hadafi ba, ya zama wawa. La'ib, mai wasa, wanda yake abu ba tare da hadafi ba. Kadhib, maƙaryaci, mukhadi', Mai yaudara, wa iyadu billahi. Yaf'alu al-qabih, sannan yana aikata munanan abubuwa, wa yatruku al-hasan al-jamil, yana barin abubuwan da suke masu kyau ne kuma zai bari. Ta'ala an zalika uluwan kabira, wanda Allah madaukakin sarki ya tsarkaka daga waɗannan abubuwa da suke jingina masa. Daka waɗannan abubuwa shine ra'ayinsu da suke ganin cewa Allah madaukakin sarki waɗannan abubuwan zai iya gangarowa daga gare shi. Saboda mene? Ba a tambayansa, shine zai tambaya. Don haka tunda ba a tambayansa zai yi komai. Sun manta cewa mai hikima ne shi kuma. Zai. Sai ke cewa wa hadha huwa al-kufru bi'ainihi, wannan hakikanin gaskiya kafirci ne wannan a hakika. Duk wanda yake da irin wannan ra'ayin, wannan kafuri ne da bai yi imani da Allah madaukakin sarki ba. Saboda mene? Saboda a haƙiƙanin gaskiya ba haka Allah yake ba, don haka wani abun daban yake cin yake bautawa. Wannan wanda ya sawwara din a matsayin ubangiji ba shine ubangiji ba, don haka wannan aslan kafuri ne. Zai kuma baya ga haka, wanda yake da aƙidan da ya saba da aƙidan da abun da Alƙur'ani mai girma ya ginu a kai, ma'ana aƙidansa yana kaiwa zuwa ga ƙaryata Alƙur'ani mai girma, wannan shi ma kafiri ne wanda ya ƙaryata Alƙur'ani mai girma. Su kuma wannan aƙidan nasu yana kaiwa zuwa ga ƙaryata Alƙur'ani mai girma. Sai ke cewa wa qala Allah ta'ala fi muhkami kitabihi wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad. Haka ko su kuma waɗanda suke ganin cewa zai yi zalunci ya gangaro a haƙƙin Allah, zai iya yi wa Allah ya zalunci wani, ƙaryata wannan aya ne a fili. A wani wuri kuma Allah madaukakin sarki yake cewa wallahu la yuhibbul fasad. Allah madaukakin sarki baya son fasadi. Haka wanda yake ganin mai yiwuwa ne fasadi ya gangaro daga haƙƙin Allah, daga Allah madaukakin sarki, wannan kafiri ne, saboda ƙaryata wannan ayan yake yi. Wa qal, sannan kuma wani wuri yake cewa wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ba mu halicci wannan sama da ƙasa domin wasa ba. Haka kenan in ka ce Allah madaukakin sarki zai iya yin abu ba tare da hikima ba, ba tare da hadafi ba, ka ƙaryata wannan ayan ne, saboda Allah madaukakin sarki yana bayyana cewa ba zai yi halicci sammai da ƙasai a babin wasa ba. La, yana da hadafi, yana da gharadi, akwai hikiman da yasa ya aikata haka. Wannan kenan. Sannan wani wuri Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Zai ila ghairi dhalika min al-ayati al-karima, da ma ba waɗanda ba wannan ba daga cikin ayoyi da Allah madaukakin sarki ya bayyana cewa ba zai yi zalunci ko abu mara kyau ya zama ya gangaro daga Allah madaukakin sarki ba. Subhanaka ma khalaqta hadha batila. Allah madaukakin sarki, sarki ya tabbata gare ka, baka halicci wannan halitta din da wannan duniya din a ta fiskacin wasa ba, wala ta fiskacin rashin hadafi, wala ta fiskacin rashin gaya, bal Allah madaukakin sarki ya halicce shi ne da hadafi da gaya, kuma hankali yana hukunta cewa ba zai yiwu wani abu mummuna ya gangaro daga Allah madaukakin sarki ba. Duk da cewa suna iya dogaro da wasu ayoyin Alƙur'ani mai girma domin su kore wasu abubuwan, amma yayin da ka ƙi karɓan hankali zai riski abu mai kyau da mummuna, ka yardar da hankalinka cewa komai zai iya gangarowa daga Allah saboda ba a tambayansa, to yanzu Alƙur'anin kansa ba shi da majali a wurinka, ana ba zai yi ka amfana da shi ba. Saboda wa ya gaya man, tunda ka ce aƙidansu sun ce Allah maɗaukakin sarki zai iya yin ƙarya, ana ƙarya zai iya gangarowa daga gare shi, yaudara zai iya gangarowa daga gare shi, to wa ya gaya ma ba Alƙur'anin babu shi, babu waɗannan abubuwan a ciki? Hankali ne zai gaya maka cewa Allah maɗaukakin sarki matsarkaki maɗaukaki, wannan abu mummunan abu ba zai yi gangaro daga gare shi ba. Haka sai zama ka samu gamsuwa da nutsuwa da imani. Shi yasa malamai suke bayyana cewa annabi na farko da Allah ya fara aiko wa mutum shine hankali. Wanda ba shi da wannan annabi na farkon, annabi na biyu ma ba zai amfane shi ba. Saboda mene? Yayin da ya zama mutum mahaukaci ne, da haka aslan ba taklifi a kansa. Ba aiko manzanni da annabawa zuwa ga mahaukata ba, aiko su ne zuwa ga masu hankali. Saboda mene? Hankali ya riga ya riski cewa in ka kalli kanka, ka kalli wannan duniyan, ka san cewa akwai.
Akwai wanda ya samar da kai. Wanda ya samar da kai ɗin nan yana da hadafi. Da haka in annabi ya zo, manzo ya zo, zai ɗoru ne akan wannan abun da yake hankalinka zai riska, fitaranka an halicce ka a kansa, sai zama ya gina ma. Amma yayin da ka ce hankali baya riskan komai, hatta annabin, waye ce ma wannan annabin na gaskiya ne? To tayyu, tunda komai zai iya gangarowa daga Allah, tayyu mu'jiza ne Allah ya bawa maƙaryaci. Sai me? Shikenan. To shi yasa baka da hanya da zaka kiyaye addininka, ka kiyaye imaninka, face ya zama na cewa ka ba wa hankali matsayin da Allah ya bashi. Kar ka haramta wa hankali abun da Allah ya bashi. To a nan sai zama na cewa kana da tushe, kana da madafa da zaka dogara da shi, ya zama na cewa ka fahimci shari'a, ka karɓi shari'a, ka kuma kiyaye shari'a. Wa illa baka da wata hanyar da zaka bambance tsakanin annabi na gaskiya da annabi na ƙarya, saboda komai zai iya gangarowa daga Allah akan wannan magana naka. To kaga kenan in haka ne ba za a bambance na gaskiya da na ƙarya ba. Wannan kenan.